Kai wannan taro lafiya kuma lafiya. Taro ne na ƙungiya Engineer Grassroots Mobilization and Empowerment Initiative na coordinatoci, sakatarori da amiras na women leaders daga jihohi 36, wanda kuma mun samu halartar jihohi 33, wanda jihohi biyu ne kawai su halarta ba. Alhamdulillah, wannan ya nuna aiki ya karɓu kuma al'umma sun karɓa ko'ina, an wayar da kan mutane. Coordinatoci sun ƙara samun ƙarfin gwiwa, kuma yanzu an riga an gaya mana ayyukan da za mu je mu yi na gaba ɗaya wanda za mu tunkari ga zaɓe yana shigowa. Dole ne mu ƙoƙari a cikin wannan zaɓuɓɓuka mu haɗa kanmu, mu haɗa kuɗinmu, mu nemi shugabanni wanda za su taimaka ma al'umma mu, don mu al'umma muka zo taimakawa da wannan ƙungiya mai albarka. Muna ma 'yan uwa godiya wanda suka zo tun daga wasu daga Cross River, wasu daga Delta, wasu daga Lagos. Duk da wannan hanya ba kyau da rashin tsaro da mutanen Borno ma ga su nan, kowa ya zo. Wallahi muna addu'a, ba mu da abin da za mu saka ma kowa sai dai sakayya Allah. Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Allah ya mai da dukkan kowa, Allah ya mai da shi gidan shi lafiya. Gobe da yamma mu ji kowa ya kai gidan shi lafiya, kuma mu isar da sako da muka samu daga nan, mu ci gaba da aiki. An yi maganganu akan rashin kuɗaɗe da rashin abubuwa, amma dai muna da Allah, kuma Allah zai tsaya mana, kuɗaɗen ma za su samu. Amma duk kuɗin da muke nema ba komai muke so ya mai da shi ba illa taimakon wanda suka zama suna da rauni a cikin. Muna ma ƙungiyar amintattu ta ma'ana Board of Trustees godiya da sauran executive da suka haɗu a cikin wannan tabbatar da wannan zama. Shekara shekaru muna neman irin wannan, sai yanzu Allah ya kawo mana shi. Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Muna fatan alkhairi da kowa. Allah ya da kowa gida lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.